الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 26 ga watan uku, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 15 ga watan 12, shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 28 a cikin wannan littafi mai tarin albarka na Alfusul fi Siratin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muna magana ne akan yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud, in za ku iya tunawa, mun yi bayani kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo cewa manzon Allah ya fita sallallahu alaihi wasallama da mutane 1000 zuwa wannan yaƙi, amma a hanya Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya juyar da mutum 300 ya mai da su Madina. Mahaifin Jabir ɗan Abdullah shine Abdullahi bin Haram ya bi waɗannan mutane da aka juyar da su yana cewa ku ji tsoron Allah, ku dawo ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a haɗa kai don a je a yaƙi waɗannan kafirai. Suka ƙi su dawo. Daga baya ya ga ba za su dawo bai musu addu'a, ya ce tun da dai kuka wayi gari kuna gaba ko ƙiyayya da abin da annabi ya zo da shi, to Allah ya nesantar da ku da annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah aka zo aka taru a wannan wuri, ya ce wa sahabbai kar wanda ya fara yaƙin nan sai na ba shi dama. Akwai masu doki mutum 50 a cikinsu. Ya zaɓi wasu mutane 50 kuma du ya ɗora su akan wannan dutse Jabal Ruma. Ya ce Abdullahi ibn Jubair al-Ausi ya zama shine jagoransu. Ya ce ku tsaya akan wannan dutsen kuna duba mana abokanan gaba, kada wanda ya gangaro, kada wanda ya sauka a cikinku. Sannan kuma ku yi ƙoƙari ku kula da bayanmu, za mu yi yaƙi amma ku kuma kuna kula da bayanmu don kar a shigo mana ta baya. Ya ba su wannan doka, aka je aka fara shirye-shiryen yaƙi. Shine malam ya ce wa zahar sallallahu alaihi wasallam bayna dir'aini wa ata liwa'a Mus'ab ibn Umair akha bani Abd ad-Dari wa ja'ala ala ihda al-mujannabataini الزبير بن العوام، وعلى المجنبة الأخرى المنذر ابن عمرو المؤنق ليموت. واستعرض الشاب يومئذ فأجاز الشباب يومئذ فأجاز بعضهم ورد آخرين، فكان ممن أجاز سمرة بن جندب ورافع بن خديج ولهما 15 سنة. وكان ممن رد يومئذ أسامة بن زيد بن حارثة وأسيد بن زهير والبراء بن عازب وزيد بن أرقم وزيد بن ثابت وعبد الله بن عمر وعرابة بن أوس وعمرو بن حزم. ثم أجازهم يوم الخندق. وتعبأت قريش أيضا وهم في 3000 كما ذكرنا، فيهم 200 فارس، فجعلوا على ميمنتهم خالد بن الوليد وعلى الميسرة عكرمة ابن أبي جهل. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan rana da za a fita wannan yaƙi ya shiga cikin wato dir'ain, rigunan yaƙi guda biyu, silke na yaƙi.
Ya saka ya dan idan za a tafi yaƙi sai an saka kayan yaƙi, ba wai haka kawai mutum tsurarsa yadda yake haka yake tafiya ba, saboda za a iya harbanka da kibiya, za a iya saranka da takwabi. To ana sa silke na yaƙi wanda ko da an sari mutum, to in Allah ya sa da zai samu kariya da wannan wato silken. Ya ba da tuta ta yaƙin Uhud ga Mus'ab ibn Umair, wannan sahabi nasa matashi wanda mun sha karanta tarihinsa, a Bani Abdiddar. Ya sanya wato ya raba sahabbai ɓangare guda biyu, wannan janibi da wannan janibi, wannan ɓangare da wannan ɓangare, kowanne kuma ya sanya musu shugabansu. Wa ja'ala ala ihdal mujannabataini az-Zubair bin al-Awwam. Ɗaya ɓangaren rundunar ya ce Zubair bin al-Awwam shine shugaba. Al-mujannabatu al-ukhra kuma ya sa musu al-Munzir ibn Amr wal Mu'niq, al-Mu'niq liyamut. Wannan alkunya, wannan lakabin sa ne al-Mu'niq liyamut, shi aka sa ya zama kwamandan su. A wannan rana akwai matasa da suka bujiro, shine wasta'arada ash-shababu yawma idin, suka bujiro suna so za su tafi wannan yaƙi, amma suna jin tsoron yanayin shekarunsu, ko za a bar su ko ba za a bar su ba. Saboda a ƙa'ida ta musulunci duk wanda bai shekara 15 ba baya tafiya yaƙi, daga 'yan 15 ne yi sama. Fa ajaza ba'dhum wa radda akharin, aka ba da dama wa wasunsu, sauran kuma aka juyar da su, kamar yadda mun yi bayani a satin da ya gabata. Cikin wanda aka ba wa dama su je wannan yaƙin suna da ƙarancin shekaru, shekarar 15 kawai, akwai Samura ibn Jundub a lokacin yaƙin Uhud shekarar 15. Akwai Rafi ibn Khadij shi ma haka, walahuma 15 sana, suna da shekaru wato 15. Akwai kuma wanda aka juyar da su, aka ce gaskiya ba za su samu zuwa ba. Wa kana min marrud da yawma idin Usama bin Zaid ibn Haritha. Duba duk sunan Usama da kake ji a lokacin bai wuce shekara 14 ba. Da Usaid ibn Zuhair, da Albara ibn Azib, sahabi al-mashhur Bara ibn Azib. Duk da cewa akwai saɓanin malamai dangane da Albara ibn Azib, shin ya je yaƙin Uhud ko bai je ba? To amma wasu riwayoyin sun ce ya samu zuwa, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari. Dan shi Bara'un da kansa yake faɗa, laqina al-mushrikina yawma idin, mun haɗu da mushrikai a wannan rana ta yaƙin Uhud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya kuma shirya runduna, ya ɗora wasu akan wannan dutse na Jabalur Ruma. Shi yake faɗa da ya ce laqina yawma idin al-mushrikin ko laqina al-mushrikin yawma idin, yana nuna kamar ya je kenan. So akwai saɓani kenan dai cewa ya je ɗin ko bai je ba. To amma wanda suke cewa bai je ba suka ce laqina yana nufin musulmai, yana ba da labari ne mu musulmai mun gamu da mushrikai. To ba lalle ba ne kuma ya zamanto ya je ɗin, tunda ga matsalar shekaru da ake faɗa. Da kuma Zaid bin Arqam da Zaid bin Thabit, duk waɗannan ba su kai shekara 15 ba a lokacin. Abdullahi bin Umar, ɗan gidan Umar ɗan Khattab, shi ma haka bai kai shekara 15 ba. Ya faɗa a riwayar Bukhari da Muslim daga gare shi ya ce aradani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yawma Uhud wa ana ibn 14 sana. Annabi ya bujuro da ni, an gwada ni a lokacin tafiya yaƙin Uhud, ina da shekara 14. Falam yujizni, amma annabi bai bani dama ba. Kaga shi da kansa ya faɗa bai je ba. Sai ranar Khandaq, mun karanta da ku yaƙin Gwalalo, shine yaƙin farko da Abdullahi dan Umar ya fara zuwa a rayuwarsa. Ya ce a lokacin yana da shekara 15, kuma annabi ya ba shi dama alaihi salatu wassalam. Sannan akwai Araba ibn Aus, akwai Amr ibn Hazm, Amma dukkansu waɗannan ranar yaƙin gwalalo, yaƙin Khandak, ya ba su dama. Wa ta'abba'at Quraysh aidan wa hum fi 3000 kama dhakarna, fihim mi'ata faris, faja'alu ala maimanatihim Khalid bin al-Walid wa ala al-maisarati Ikrima ibn Abi Jahal. Wa kana awwal man baraza min al-mushrikin yawma idhin Abu Amir الراهب واسمه عبد عمرو بن صيفي، وكان رأس الأوس في الجاهلية، وكان مترهبا، فلما جاء الإسلام خذل فلم يدخل فيه، وجاهر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعداوة فدعا عليه صلى الله عليه وسلم، فخرج من المدينة وذهب إلى قريش يؤلبهم على رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحضهم على قتاله معهم مع ما هم منطوون على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من الحنق، ووعد المشركين أنه يستميل لهم قومه من الأوس يوم اللقاء حتى يرجعوا إليه. فلما أقبل في أبدان أهل مكة والأحابيش تعرف إلى قومه فقالوا له: لا أنعم الله لك عينا يا فاسق. فقال: لقد أصاب قومي بعدي شر. ثم قاتل المسلمين قتالا شديدا. Imam Ibn Kathir yake cewa Qurayshawa suka shirya suka kimtsa a wannan rana lokacin yaƙin nan na Uhud. Su kuma sun taho da mutum 3,000. Annabi kuma duka ma yanzu a labarin da ake bai wuce mutum 700 ba. Ga 3,000 ga 700. Suna da dawaki dawaki 200. Na musulmi kuma dawaki nawa ne? Muka ce 50. Da suka zo su ma suka tsara yaƙin a ɓangaren damansu suka tara wata runduna suka sa Khalid ibn al-Walid shine shugabanta, a lokacin bai musulunta ba. A ɓangaren hagu kuma kamar yadda annabi ya mujannabataini su ma haka suka yi. A ɓangaren hagun kuma suka sa Ikrima ibn Abi Jahal, kai ne komanda, ana shirin faɗa da annabi. Akwai wani mutum da ya fara fitowa ya yi alwashi, shi ya fara fitowa yaƙin a cikin mushrikai, sunansa Abu Amir Rahib, ana ce da shi Abu Amir alkunyarsa Rahib, sunansa Abdu Amr ibn Saifi. A lokacin jahiliya shine shugaban ƙabilar Al'ausu. Yana cikin mutane masu shugabanninsu, masu bauta a cikinsu kuma malamansu. Inda musulunci ya zo, maimakon ya shiga musuluncin sai aka taɓar da shi, aka ba shi mummunan shawara, aka nuna masa ƙiyayya da annabi da gaba da annabi shine mafita, bai shiga ba. Ya fito fili yana gaba da annabi alaihi salatu wasallam, shine wa ja'ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil adawati. Manzo Allah ya masa mummunan addu'a da ya ga yana wato bayyana adawarsa a fili gare shi. Annabi yana da wata siyasa, duk kafiri abokin gabansa ne, amma duk wanda ya fito fili yana faɗa da shi, yana bayyana adawarsa da shi da ƙiyayya, to shi ma annabi baya masa da wasa. Yawwa, don in ya sake masa ya ƙyale shi zai masa illa. To wannan yana daga cikin waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa addu'a mummuna, ya fita daga Madina. Gashi nan dan ya je ya ziga Qurayshawa su faɗa da annabi. Ka duba yana Madinan, annabi yana Madina, amma ya kama hanya ya tafi wajen Qurayshawa, ya tafi Makka, yana ziga su, shine yu'allibuhum, yana tara su, yana kuma zaburar da su ala qitalihi ma'amahum muntawuna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ashabi min alhanaqi. Yana ziga su, ku zo ku haɗa kayan yaƙi da kayan faɗa mu je mu faɗa da Muhammadu, tare da abin da suke ƙulle da shi shine muntawun, Suna da kuma mummunar gaba da ƙiyayya da Annabi alaihi salatu wassalam, al'adawa da shi da sahabbansa. Suna da alhanak. In an ce alhanak ana nufin wato alghaiz, baƙin ciki, ɓacin rai akan Annabi, kuna ƙuntace da Annabi, faɗa suke da shi. Ka kaga yaƙin za su yi faɗan da gaske kenan. Ya yi wa mushrikai alkawari cewa shi zai je ya jawo ya karkato da mutanensa na ƙabilar Al'aus a ranar da za a yi wannan yaƙi ɗin, har sai sun dawo wajensa, duk da ya fita ya bar Madina. Wa wa'adal mushrikina annahu yastamilu lahum qaumahu min al-Aus yawm al-liqa'i hatta yarji'u ilayhi. Gashi ne ya taho cikin wato mutanen Makka da ƙabilunsu gabaki ɗaya, ya zo ya yi bayanin kansa, kamar yanzu a ce ya ɗauko jama'a cikin mutanen Makka da ƙabilu a Habish, duka kewayen Larabawa da suke makotaka da Makka ya ɗebo su. Sai ya zo yana so ya gaya mutanen su ce, to gani na taho, ku zo mu haɗu mu yaƙi Muhammadu. Suka ce kada Allah ya maka ni'ima ya fasiki. Su mutanen da ya yi alkawari jama'arsa zai jawo su su zo su haɗu da Ƙuraisha su yaƙi Annabi, sai kuma suka taɓar da shi. Suna ganin yaya zai kama hanya ya tafi, ga sunan bai gama da su ba, zai tafi ya je wani wuri ya jawo su. Suka ce la an'ama Allahu alaika laka ya ainan ya fasik. Sai ya juya ya kalli Ƙuraishawa ya ce kai, bayan na rabu da mutane na sharri ya same su. Laqad asaba qaumi ba'di sharrun. Ma'ana bai samu kan mutanen nasa ba. Sai yake ga sauran mushrikai ce to jama'a, alƙawarin da na muku zan ɗebo, alƙawarin da na muku zan ɗebo mutane na, to gaskiya wani jikan nan, gaskiya mutane na sharri ya same su bayana. A'a, to da ya ce zai je ya kawo su, kuma zai shawo kansu, zai ɗebo dukkan gayya a haɗu da mutanensa da kuma mutanen Makkan gabaki ɗaya. To ashe wasu daga cikin jama'a sama sun ma musulunta, sun yi imani, sun bi Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine ba su ba shi goyon baya ba. To an fara samun, wato an fara samun matsala kenan. Kuma dama Annabi ya yi addu'a Allah ya tozartar da shi, amma duk da haka sun maƙatalin musulmi na ƙitalin shadida, ya je kama yaƙi yana yaƙar musulmi yaƙi mai tsanani. To bari mu ji me za a ci. Wa kana shi'aru ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma idin amit amit, wa abla yawma idin Abu Dujanata Simaku bin Kharasha wa Hamzu amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asadullah wa asad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa arda, wa kadha Ali bin Abi Talib wa jama'atu min al-ansar minhum النضر بن أنس وسعد بن الربيع رضي الله عنهم أجمعين. وكانت الدولة أول النهار للمسلمين على الكفار، فانهزموا راجعين حتى وصلوا إلى نسائهم. ولما رأى ذلك أصحاب عبد الله بن جبير قالوا يا قوم الغنيمة، فذكرهم عبد الله بن جبير تقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم إليهم في ذلك، فنظروا أن ليس للمشركين رجعة وأنهم لا تقوم لهم قائمة بعد ذلك، فذهبوا في طلب الغنيمة، وكر الفرسان من المشركين فوجدوا تلك الفرجة قد خلت من الرماة فجاءوها وتمكنوا وأقبل آخرهم، فكان ما أراد الله تعالى كونه، فاستشهد من أكرمه الله بالشهادة من المؤمنين، فقتل جماعة من أفاضل الصحابة وتولى أكثرهم. To a ranar yaƙin Uhud, wato alamar shi'ar Na musulmi, yarhamukallah, wato cewa suke amit amit, ma'ana suna kiran mutuwa kawai, saboda tsabar ma a nuna ba fa gudu babu ja da baya a wannan ranar. Wannan sariyar Sayyidina Abubakar, inda Sayyidina Abubakar yake tare da su, su suke faɗin wannan mutuwa kurum, yawwa, shahada kawai ko ganima, don kada ma mutane su ji wani rauni, don su 700 ne, arnan nan mutum 3,000, to ba za su ja da baya ba. Kullum musulmi in ya tsaya akan gaskiya, a hakan Allah yake taimakonsa. Ba ruwan Allah da ƙarancinka, da rashin yawanka, da rashin ƙarfinka, da rashin kaza. In ka ba wa Allah ƙarfin, to sai tallafa ma. Idan ko mutum ya nuna shi mai wayo ne, ya nuna dabararsa da hikimarsa ita za ta kuɓutar da shi, to kuma sai Allah ya ƙyale mutum da halinsa. Ka je ka ta fama, tunda baka nemi tallafi a wajen Allah ba. Mu riƙe wannan, yana da muhimmanci a rayuwa. Duk abin da za ka yi, ka ba wa Allah dama, ka nuna shi ne mai yi maka, ka nuna yinsa shi ne yi, yinka ba shi ne ba. Ko meye ka shirya ka tanada, ka ce ai sai Allah ya yi. Dan idan Allah bai yi ba, akwai matsala, akwai damuwa. So wannan yana da muhimmanci da Allah mu kula da shi, dan babi ne na aƙida, na tauhidi da sallama wa Ubangiji. Allah yana son bawan da zai miƙa sha'aninsa gare shi. Ranar akwai waɗanda suka yi abun a zo a gani, shine wa abla yawma idhin Abu Dujanata, irin su Abu Dujana sun yi ƙoƙari, Simaku bin Kharasha da Hamza babban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Asadullah wa asad Rasuli sallallahu alaihi wasallama, radiyallahu anhu wa arda, sun yi himma ƙwarai da gaske, sun yi yaƙi da gaske. Ali bin Abi Talib da jama'a min al-Ansar su ma sun yi ƙoƙari. Wannan a cikin wanda suka fafata da gaske ɗin, Imam Ibn Kasir ya ɗan tsitsinto mana su misali, da irin su An-Nadr ibn Aus, ibn Anas da Sa'd ibn Rabi', Allah ya yarda da su duka. A farkon yaƙi, kanat ad-dawla lil muslimina alal kuffar, musulmi ne suke da rinjaye akan kafirai a farkon yaƙin Uhud. A farkon yaƙi suka yaƙi kafiran nan, suka yi galaba, suka yi rinjaye a kansu. Fanhazamu raji'ina, aka karya su, suka juya baya, suka gudu, har sai da suka koma wajen matansu, hatta wasalu ila nisa'ihim. Yaƙin bai musu daidai ba, sun ji ciwo. To inda aka samu matsala suka sake dawowa suka yi wa musulmi barna shine waɗannan mutane da annabi, mutum 50 da annabi ya ajiye, ya ce Abdullahi bin Jubair ya zama shine shugaban su, tsaya akan wannan dutsen, kada su sauko, duk abin da aka je aka dawo kar su dawo. To ta ɓangaren su aka samu matsala. Yanzu ka ga runduna mutum 700, mutum 50 ta dalilin sun jawo musu barna. To shine kullum ake faɗa, kaɗan daga cikinku za su iya muku illar da za ku cutu gaba ɗayanku akan komai. Shi yasa amfanin haɗin kai kenan, da illar rabuwar kai. Galiban in dai kai ya rabu, to sai an samu matsala. Dole akwai abubuwan da ba za su yi yanda ake so ba. Falamma ra'a dhalika ashabu Abdullahi bin Jubair qalu ya qaum al-ghanima. Yayin da su mutanen Abdullahi bin Jubair suka ga alamar ai an ci nasara, an ma kori kafirai, gashi har sun gudu sun tafi sun bar kayayyakin su, musulmi na ƙasan su kuma suna ta ɗiban ganima. Kun gane yadda abin yake ko? Su suna kan dutse suna ta tsaro, to kuma sai suka hango sauran kafiran sun gudu, sannan musulmi suna ta ɗiban ganima. Sai su ma suka ce ya jama'a, ganima, ganima, ganima. Su wannan mutane 50 ɗin da aka ce ku tsaya kar ku bar wurin, a je a ɗebi ganima. Abdullahi bin Jubair shugaban su ya ce a'a, Kar ku bar gurin nan, ku rabu da ɗiban ganiman nan, tun daga ƴan uwan can suna ɗiba ya isa. Kuma ganiman nan dan an ɗebe ta ba sai an je kuma an tara an raba ba. Ya ce kar ku manta annabi ya zo mana nan ya gaya mana ya ce kar mu sauka nan. Fa zannu an laysa lil mushrikina raja'a. Sai suka tabbatar cewa yau ai mushrikan ba za su dawo ba. Ai annabi ya ce mu tsaya a nan ne saboda yana jin tsoron kada a tsallako a zo a kashe su. To sun tafi. To su kuma tawilin da suka yi kenan malam. Eh, sun yadda an ce su tsaya kar su sauka. To amma suka ce to ai gashi duk sun gudu, to me za mu tsaya mu yi? Ya ce a'a, ku tsaya sai annabi ya ba ku umarni ya ce ku sauko. Tunda har yanzu bai ce ku sauko ba. Shi kuma yaƙi ɗan yaudara ne, ba mamaki gudun da suka yi ta yaudara ne. Su ruga da gudu ku ga kamar sun gudu ku saki jiki, ashe kewaye za su yi. To haka abin yake dama. Kullum idan kana faɗa da mutum, ku riƙe wannan ababin rayuwa haka yake. Malamai suna faɗa, in kana faɗa da mutum ko in mutum abokin gabanka ne baya shiri da kai, a lokacin da ya ga ƙarfinka ya fi nasa, to yakan ɗan yi laƙwas, ya yi shiru, ya ɗan ja da baya, ajiye makaman faɗansa, yana sake sabon tunani a kanka. Sai ka saki jiki ka ɗauka matsalar ta tafi ka fi ƙarfinsa, to sai kuma ya juyo maka lokacin kai kuma ka riga ka saki jiki, to ɓarnar da zai maka ta wuce da kake tsammani. To zama ne ake na ɗarɗar, yawwa, zama ne ake na ɗarɗar bisannu, kuma ka rinka zamantowa mai basira da lura a cikin al'amuranka. Kakka zamanto ba ka da lissafi. Ina shikenan suka ce wa annahum la taqumu lahum qa'ima ba'da dhalik. Ba wani abun da kafiran nan za su zo su iya yi, ba za su iya tsayawa su yi wani abu ba, sun tafi. Wa annahum la taqumu lahum qa'imatun ba'da dhalik, ba wani abun da za su iya zuwa su tsayar su yi na yaƙi. Fa zahabu fi talabil ganima, wasu daga cikin suka sai suka gangara suka tafi neman ganima. Ina wa karral fursan min al mushrikina, ashe su suna nan waɗannan mushrikai sun yi likimo sun fake, jira suke yi waɗannan musulmin su gangara. Wallahi malam suna gangarawa neman ganiman nan, kawai sai suka dawo. Kafiran kawai suka dawo. Ka gani ko? Ashe gudun na tsiya ne dama. Sau da yawa za ka kori ɓarawo, kayya kayya an kore shi ya tafi, ana ga ya gudu, ai an kore su. Bayan wata uku wata huɗu sai ga sun dawo. Kar ka yadda dan an tashi ɓarawo ya zo bai samu shiga gidanka ba. Ai mun an kore su, ai an yi kaza, ai ina fake, ai ido na biyu, ai da na ji kaza na daki ƙofa sai suka ruga da gudu. To sun karanta ka ne, sun san ashe baka bacci da daddare, sai su maka shirin da za su zo ma da rana kuma. Ba dai iyaka gadara ka baka bacci ba, to sai su zo ma da rana su bige kowa su ɗebi abin da za su ɗiba. Kawai ka ƙara shiri, haka ake, ka daɗa kimtsawa. To amma ina su sahabbai sun saki jiki suka je suna ɗiban ganima, sai gashi waɗannan mushrikai sun dawo. Suka samu fawajadu tilkal furja qad khalat min ar-rumati fajazuha wa tamakkanu. Suka samu furja, kafa. Ashe musulmai sun bar wannan kafa din, khalat min ar-rumati, babu maharban, sun sauka sun tafi, sai kaɗan daga cikin su suka ƙetare gurin, wa tamakkanu, suka kafu. Wa aqbala akhiruhum, na ƙarshen su ya fuskanto. Fa kana ma arada Allah ta'ala kaunahu, abun ba daɗi. Imam Ibn Kasir bai iya faɗan me ya faru ba, ya ce kawai abin da Allah ya nufin ya faru kawai sai ya faru. Na farko dai shugaban suka fara yankawa tukunna, Abdullahi bin Jubair ɗin takin farko shi suka fara bugewa a wurin, shi da 'yan tsirarin mutanen da ba su kai sun kawo ba suka tsaya ɗin, su suka tsaya suka ce su tun da annabi bai ce su sauka ba, su sauka ba.
To su aka fara kashewa, wannan kan gawawakinsu ana aka zubar. Gangara kan musulmi ta baya suka shigo musu. To suka yi ta kashe mutane bayan da fa an kore su, sai da suka kashe mutum 70 cikin sahabbai malam, mutum 70. Shine fakana ma arada Allah ta'ala kaunahu. Imam Ibn Kathir ya ta gyara lafazin, ya ce fastushhida man akramahu Allah bi shahadati min almu'minin, wanda Allah ya girmama shi da samun shahada a cikin mu'minai a yaƙin nan na Uhud yayi shahada. Shi a wurinsa ba asara ba ne. Yayi ƙwarai kuwa, ya ce wanda Allah ya girmama, dan malam mutuwa ta shahada a karmakalla ba ya ita. Ka yadda da wani abu guda, mutuwa dai dole za ka mutu. Ka gane? Alkawari ne, ka ganka nan wata ran za ka waye gari ba ka motsawa don lokacinka ya ƙare, komin lafiyarka kuwa. To mutuwan nan in za ta zo maka, to gwanda ta zo maka da ta zo ta ɗauke ka akan gadonka haka kawai, ko mota ta je ta kashe ka, ko wani ya zo ya kashe ka misali a banza akan wani abu na duniya ba wai na addini ba. To gwanda ka samu shahada, ka mutu akan addini, kan struggling, akan gina gaskiya aka kashe ka, kare gaskiya. To shi daɗin mutuwar shahada, duk wanda ya mutuwar shahada duk zunubinsa an kankare mai tas. Haka zai je wajen Allah. Annabi ya ce rayukan shahidai ma ɗaukansu ake, tsuntsaye ne suke yawo da rayukansu a cikin aljanna, suna kewayawa a cikin aljanna. Rayukansu fa lokacin da suka mutu a cikin aljanna ake yawo da rayukansu. Garanti ce yan aljanna. Annabi ya ce a cikin hadisin Bukhari, ce wallahi na so a ce na zo a kashe ni ta hanyar Allah, in samu shahada, a daɗa dawo da ni duniya, in zo in daɗa aikin Allah na yaƙi a kashe ni dan Allah, in daɗa sake mutuwa a sake Allah ya daɗa raya ni, kuma duk in daɗa dawo a ta kashe ni. Ya ce na so irin wannan rayuwa. Ƙur'ani kuma ya ce kar ku taɓa tsammanin wanda aka kashe su don Allah sun yi mutuwar banza. Kar ma ku ce matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Masu mutuwa ta shahada albarka alheri, ba mutuwar banza ba ne, musamman irin wannan rayuwa da ake fama ta Allahu alam. Laifuffuka sun mana yawa, zunubi yayi mana yawa, an nisanci Ubangiji, sai kaɗan daga cikin bayansa ne suke kusantansa. So kada a taɓa tsammanin mutuwa akan hanyar Allah asara ne wallahi. ومن لم يمت بالسيف مات بغيره تعددت الأسباب والموت واحد. تمنى أناس أن أموت وإن أمت فتلك سبيلي لست فيها بأوحدي. Duk wanda bai ma mutu da takwabi ba, to zai mutu da wani abu. Wani sauro ne zai kashe shi, wani typhoid ne zai kashe shi, wani ciwon kafa za ta kashe shi, wani ulcer ne ajalinsa, wani jininsa ne zai hau ya mutu, wani da ciwon ƙirji zai mutu, wani titi zai zo tsallaka mota ta buge shi, wani barayi ne za su je su kashe shi, wani yana kan gadin dukiyarsa za a kashe shi. Ta'addadatil asbab, sababbai dalilai na mutuwa sun yawaita, suna nan da yawa. Wani haka kawai fa yana zaune yake mutuwa, lafiya kala ana hira da shi kai kaf sai ya ɗauke wuta, halas. Wal mautu wahidu, amma mutuwar ɗaya ce. Wani ya ce wai suna cewa wai na mutu, suna ta burin mutu mutu mutu.
Ana so a kashe ni, tamanna unasun ana muta, so suke wai na mutu, na mutu, na mutu. Duk wanda yake so ka mutu ko yake so ya kashe ka. Yace to fa in amut, in har na mutu din, fatilka sabili, wannan hanya ce tawa da na bi ta, lastu fiha bi awhadi, ba ni kaɗai ba ne zan bi hanyar mutuwa, ba kowa, ba mutum ɗaya ba ne zai bi ta. Ba muna tausayin ƴan uwanmu suna kabari ba yanzu ga su can a kwance, ko muna tausayawa ne ya mutu Allah ji kansa, muna tausayin sa. To mu ma hanyar muna nan binta. Duk wanda ya kama hanyar Kaduna zai je sai ya isa, da wanda zai isa ƙarfe 9 na safe, da wanda zai isa ƙarfe 10, da 'yan ƙarfe 2, da 'yan ƙarfe 3, da 'yan bayan la'asar. Wasu kuma sun yi jinkiri ba su iso da wuri ba, sai magariba za su isa, sai isha'i, duk da yasu dai sai sun je Kaduna. Ba ba haka ba ne? To haka al'amarin yake. Shi yasa wanda yake cewa wai me yake cikin me mai abu mai daɗi ne inda mutum zai tuna zai mutu. Kana tuno za ka bar duniyan nan sai ka ji ba wani abu mai daɗi. Daɗinta kawai ka tsaya ka bi Allah, in ka mutun ka ci sa'a. Kuma tashin hankalin shine me za a tarar. Da yawa ba mutuwar ake tsoro ba, da yawa ba wai ita kanta ake tsoro ba mutuwar ba. A'a, in an mutum me za a tarar, mai kyau ne ko mara kyau, saboda abu ne na gaibu. A karamar kalla, yaya za a yi da ni? La adri ma yuf'alu bi wala bikum. Annabawa ma manzanni cewa suke ba mu san ya za a yi da mu ba, ya za a yi da ku. To shine firgicin akram kallah, shine firgicin. Annabi ya gaya mana wani zai ta aiki a rayuwarsa na aikin alheri, duk rayuwarsa zai ta aikin alheri, saura kiris ya mutu, bai wuce nan ba, wannan zira'i zuwa nan, wallahi kawai sai ya canja malam. Habba akram kallah, ai bai ba ai take kudu sai ga ya canja. Wani mai fisga ya zo ya fisge shi, ashe ya kusa mutuwa bai sani ba. Kurum yana canja wannan ɗan lokaci gajere sai kuma aiko masa mutuwar, sai ta ɗauke shi, sai ya tafi a ƙarshen. To kuma abin da ake lura da shi a harkar mutuwa da kiyama, me mutum ya cika da shi. Ban sani ko an fahimci wannan kalmar. Da ka yi ta ibada shekaru kaza, shekaru kaza, to amma yanzu sai ka lalace. Da kana tauhidi sai kawai ka dawo kana shirka, da kana sunna ka dawo kawai kana bid'a, da kana sallah akan lokaci, kana ibada, kana bin Allah, kawai sai ka canja wani lamari na rayuwa sai sa ka canja, kana canja sai ka mutu. To abinda ya damu Ubangiji alkhawatiyim ne aka cika da shi. Shi sa Imam Ahmad yake cewa muna jin tsoron Allah ya kiyaye mu da mummunan cikawa. Shi ko Bahaushe ai yana faɗa, Allah ka ba mu kyakkyawan cikawa. Ka lura fa ba ma cewa yake ka ba mu wai farko har ƙarshe ba, a'a, ana son farko da ƙarshen, amma me aka fi mai da hankali? Kyakkyawan cikawa. Ko ɓarawo ne, ɗan fashi da makami, azzalimi mai kaza, mushriki, ɗan bid'a, ɗan wane ne, in ya ɗan canja a rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa ya dawo yana aikin kirki, in ya cika sai ga ana ta masa murna, ka ai mun yi, ai wani Allah ya taimake shi, kaga ya cikawa mai kyau. Saboda rahamar Allah ana tunanin ai wannan cikawan da yayi za ta yafe mai abubuwan da ya gabata. To haɗarin kuma shine mutum yana aikata can ka samu garaɓasa, to babban haɗarin kuma nan kuma kana ta yin aikin alkhairi, daga ƙarshe kuma ka zo ka canja, ka zo ka mutu akan mummunan hanya. To wannan shine bala'i. To shi yasa malamai suke cewa astaghfirullah wa atubu ilai. Malamai suke faɗa, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Duk wanda ya san yana wani abu na alheri, sallah ne, nafilfili ne, azumi ne na nafila, wuridi ne na karatun ƙur'ani, zikiri ne da ka saba kana yi ko a gida ko a masallaci, sadaka ne, taimakon gajiyayyu ne, bin iyaye ne, taimakawa maƙota ne, wani abu na alkhairi, duk wanda ya san akwai wani abu da ya ɗauka yake yi, kada yadda wata ran shaidan ya zo ya ce ma ai da ka ɗan bari ka huta, To wannan bari ka hutan, watakila ajalinka ne kusa. Ka daina sai ka mutu kuma. Ka daina sai ka mutu. So kar mu rena aiki ko ya yake, a daure haka ake rayuwa, tun ana turawa. Duk Litinin a ɗau azumi, a yi haƙuri. Duk Alhamis a ɗau azumi, an saba. A mai da shi tun da jikin ya saba kullum sai ya ci abinci, to a saba masa kuma kullum Litinin sai ya yi azumi. Jikin ya ji a jikinsa, sai dai larurar ɗan adam abin da bayan da za ka iya yi. Shi kuma wannan annabi ya faɗa, in baka yi ba ana rubuta maka abin da ka rasa. Faƙutila jama'atun min afadili sahaba. Ibn Kasir ya ce an kashe jama'a da yawa cikin manyan sahabbai, wa tawalla aksaruhum, da yawansu kuma suka juya baya dan an samu matsala, wato gawawwakin ba daɗin gani a karmakalla, ba daɗin gani. Shi kansa manzon Allah sai da aka je kansa aka yi mai rauni ba. Wa khalasa al-mushrikuna ila rasulillah, ka gani? Fajuriha fi wajhihi al-karim wa kusirat raba'iyatu al-yumna as-sufla bi hajar wa khushimat al-baydatu ala ra'sihi al-muqaddas ورشقه المشركون بالحجارة حتى وقع لشقه. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسقط في حفرة من الحفر التي كان أبو عامر الفاسق حفرها يكيد بها المسلمين، فأخذ على علي بيده واحتضنه طلحة بن عبيد الله. وكان الذي تولى أذى رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن قمئة وعتبة ابن أبي وقاص كي. وقيل إن عبد الله بن شهاب الزهري عم محمد بن مسلم بن شهاب هو الذي شجه. وقتل مصعب بن عمير رضي الله عنه بين يديه، فدفع صلى الله عليه وسلم اللواء إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه. ونشبت حلقتان من حلق المغفر في وجهه صلى الله عليه وسلم، فانتزعهما أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه وعض عليهما حتى سقطت ثنيتاه، فكان الحتم يزينه. وامتص مالك بن سنان والد أبي سعيد الخدري الدم من جرحه صلى الله عليه وسلم. وأدرك المشركون النبي صلى الله عليه وسلم فحال دونه نفر من المسلمين نحو من 10 فقتلوا، ثم جالدهم طلحة حتى أجهضهم عنه صلى الله عليه وسلم. وترس أبو دجانة سماك بن خرشة عنه صلى الله عليه وسلم بظهره، والنبل يقع فيه وهو لا يتحرك رضي الله عنه. ورمى سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه يومئذ رميا شديدا منكئا، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارمي فداك أبي وأمي. وأصيبت يومئذ عين قتادة بن النعمان الظفري، فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فردها صلى الله عليه وسلم بيده الكريمة، فكانت أصح عينيه وأحسنها. وصرخ الشيطان لعنه الله بأعلى صوته: إن محمدا قد قتل. ووقع ذلك في قلوب كثير من المسلمين وتولى أكثرهم، وكان أمر الله. سبحان الله. Yace a wannan lokaci da waɗannan sahabbai suka gangaro suna ɗiban ganima, kafiran nan suka biyo ta bayan dutsen nan suka kakkashe na kashewa, suka yi ta kashe musulmi. Wa khalasa al-mushrikuna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mushrikai har sai da isa ila rasulillah, mushrikai har sai da suka isa rumfar annabi. An samu matsala, kaga illar saba annabi kenan. Ko a yaƙi in aka saba manzon Allah sai an samu matsala, ballantana a zaman lafiya. Ko a yaƙi ne Allah sai ya ɗanɗana wa mutane kuɗarsu saboda sun saba wa manzansa abin da annabinsa ya faɗa. Wallahi tallahi ba za su ƙyale ba. Ai abin da annabinsa ya faɗa suka ƙi su aikata, Allah ba zai bari ba. To kaga ƴan uwana, ya kamata mu gane cewa bin annabi dole ne, kuma da bin annabi ake samun zaman lafiya da rufin asiri. Ka yi alfahari a rayuwarka kana cikin masu biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka wayi gari kana cikin masu faɗa da annabi, masu faɗa da sunnarsa. Ya ce a yi, ku ƙi ku yi, ku ta ƙirƙiro abubuwa na daban. Abinda bai yi ba shi kuka fi mai da hankali a kai, wanda bai ce a yi ba shi kuka fi cewa mutane su yi.
Wanda kuma ya ce a yi ɗin ku hana mutane su yi, kuma ku ɓoye ku ƙi ku gaya mutane gaskiya. A zo a bautar da mutane su wayi gari mai kun suna aikin da annabi ya ce su yi, ashe kuma ba aikin annabi ba ne, aikin wani annabi suke yi. Shikenan rayuwa ta lalace, Allah ya fushi da mutane. Babanka da kake tare da shi an gaya maka in aka saba masa ba za ka yi albarka a rayuwarka ba, ballantana manzon Allah da ya fi mahaifinka ya fi kowa. To ga abin da ya faru dalilin saba wa annabi da aka yi, suka isa rumfar da annabi yake, fajuriya fi wajhil karim, aka yi rauni a fuskar annabi, har fuskar sa fa sai da suka taba fa. Kai, abu yayi muni. Wa kusirat raba'iyatu, wannan haƙorinsa ɗin nan na waɗannan haƙoransa na gaba ɗin nan na baki aka kakkarya su har sai da suka bugi bakin shi na dama na ƙasa. Da me dutse aka jefo a bakin annabi malam, dutse, mugun dutse da suka jefo bai tsaya ba sai bugi bakin shi, yana bugan bakin nan ya fasa leɓen ya karya haƙorin shi. Albaidatu ala ra'si muqaddas, wannan hular kwano da ake sawa, kwalkwali da ake sawa, suka jefe shi suka sare shi da takwabi aka, sai da ta shiga cikin kansa ta riƙe. Ƙarfe ne fa da yake tana da mariƙa, ta fasa kan annabi ɗin ta riƙe saboda tsaba sara. Wa rashaqa al-mushrikuna bil hijarati, rashaqahu al-mushrikuna bil hijara hatta waqa al shiqqihi. Malam mushrikai suke ta jifan annabi da duwatsu sai da ya faɗi ƙasa. Duwatsu ba su iso kansa ba, ana tunanin ba su iso kansa ba saboda ga wanda suke kare shi, to amma ga duwatsu, su waɗannan takwabi ne da su, suna ƙoƙarin karewa kar a taɓa shi, to dutse fa. Wallahi tsabar jifa sai da annabi ya faɗi ƙar ya sauka. Wa saqata fi hufratin min al-hufari, ƙoƙarin gudun jifan dutsen har sai da ya faɗa wani rami da wani mugu Abu Amir al-Fasik ya tona. Daman da aka zo ashe sun samu gurin yaƙin, suka yi ta tona ramuka, suna ta tona ramuka. Dan me? Dan musulmi sai ta faɗawa. Wallahi malam manzo Allah bai farga ba saboda bala'in duwatsu da aka yi ta jefa masa, sai ya faɗa cikin wannan rami. Kuma daman da manufa ne aka yi tsundum ya faɗa wannan rami. Talha ibn Ubaidullah shi ya riko hannun annabi saboda zurfin ramin fa, sai da ya miƙa hannu. Kaga manufarsu in ka faɗa rami kan da gudu ai sai su kewaye ka kawai su bi ka da duwatsu da kibiyau da kibau. Talha ibn Ubaidullah shine ya riko hannun annabi i jawo shi, wahtadanahu, ya rungumi annabi. Wanda ya fi kowa cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙi na Uhud shine Amr bin Qami'a da Utba ibn Abi Waqqas. Waɗannan mutanen guda biyu su suka fi kowa cutar da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wata riwaya aka ce Abdullahi ibn Shihab az-Zuhri, babban Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri, shine ya fasa kan annabi. Subhanallah. Mus'ab ibn Umair, wannan sahabi matashi, shi kuma shine yake riƙe da takwabi, bodyguard din annabi ne. Ma'ana shi bai damu da ya yaƙi wani ba, shi kawai kariya yake ba, duk wanda zai taɓa annabi ne zai yaƙe shi. To shi ma sai da suka kai suka kashe shi. To me baka kariyan bayan kariyar Ubangiji, shi ma an kashe shi. Kaga akwai damuwa. Kurin fa Allah ya yi alƙawarin ba za a kashe annabi ba ne a filin yaƙin nan, wallahi shine kai. Amma da a Uhud ɗin nan da labarin bai da daɗi. Kar ku manta a Badar ya faɗa shi, ya Ubangiji in aka kashe waɗannan mutanen ba za a bauta maka ba, in dai ka bari an kashe mu to falan tu'bad fil ard, kafirci ne zai jagoranci kina a bayan ƙasa. Kinaya ne cewa ya Allah ka bar mu yi nisan kwana, mu kuma mu yaƙi mu tabbatar da musulunci. Malam kaga musuluncin fa da muke wasa da shi yau, muke shan sa a ƙarƙashin fanka, kaga da yadda aka kawo shi. Sai da suka ba da jininsu da rayuwarsu da lokacinsu. Ni da kai yau Allah ya rufa mana asiri, haka muke ɗiban sa kurin, ba wanda ya taɓa zungure ka. Yar mura in ta taɓa ka sai ka ce ba za ka zo sallah ba. Abin da ya shafi addinin ka ɗan abu kaɗan ƙaramin uzuri kawai sai ka ce ba za ka yi ba, saboda kana ganin ba wani abu ne mai muhimmanci ba a wajenka. Shi ma Mus'ab aka kashe shi.
A gaban annabi aka kashe shi, yana kallo aka kashe shi. Ya zai? Shi yake riƙe da tuta in kun tuna a farkon yaƙi ko? Annabi da ya ga an kashe shi ya karɓe tutar daga hannunsa. Bayan ya mutu tuta ta faɗi, wuf ya riƙe ta ya ba Ali bin Abi Talib. Akwai wasu ƙarafuna guda biyu halkatani a cikin wannan hular ƙarfe, hular kwano. Wa nashabati halaqatani min hilaqil mikfari fi wajhihi sallallahu alaihi wasallam. Suka shiga cikin kan annabi, suka fasa nan, suka fasa nan, suka shiga suka kame. Jini yana ta zuba. Abu Ubaida ibn al-Jarrah shi ya kama da haƙorinsa haka ya ciji ƙarfen, ya jawo shi, ya jawo, jini yana biyowa da tsoka fuskar annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wajen ƙoƙarin jawo wannan ƙarfen da ya fasa kan annabi sai da haƙwaransa ɗin nan na gaba suka zube, take suka zube kawai saboda ƙarfin ƙarfen da ya kama kan annabi. Fakana alhatamu yazinuhu, wannan baburka shine alhatam, baburka wawulo ɗin nan. Sai gashi kullun yana da wannan wawulan, amma an tambaya na me sai ce annabi na cirewa ƙarfe a yaƙin Uhud. Sai ya zama kwalliya a gare shi, kuma Allah ya maida wannan wawulan ya zama kwalliya gare shi. Malik ibn Sinan mahaifin Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma shi ya zo ya sa bakinsa yana ta tsotse jini daga fuskar annabi. Jinin ya fi ƙarfin a sa tsumma a goge shi saboda yaudara. Mushrikai fa sun riski annabi yanzu ga su gashi. Wa adrakal mushrikuna annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zo inda annabi yake za su kama shi. Fa hala dunahu nafarun minal muslimin nahawun min asharatin. Wasu mutane guda 10 su kuma suka tsaya suka ce wallahi sai dai su mutu gaba ɗaya, wallahi ba za mu bari a riƙe annabi a kama annabi ba. Su suka yi mai kwaba. Annabi yana riƙe da makaminsa, shi ma fa yi yake yi fa, abin ya rincaɓe. Mutum 10 sai da aka kashe su. To gayya suka yi mutane mana, sai da aka kashe su. Sai wani mai suna Talha, shi kuma shi ne ya tsaya ya nuna jarinta, jaladahum, ya nuna jarinta, yana sara suna sara, yana sara suna sara, yana sara suna ƙoƙarin su kewaya inda annabi yake. Allah ya tsare rayuwarsa, shi ba su iya kashe shi ba. Kuma yadda Muslim ya rawaito da Imam Ahmad. Abu Dujana ya sa garkuwar yaƙi, shine ɗazu an faɗa cewa cikin wanda suka yi ƙoƙari akwai su Abu Dujana. To shi kuma ya sanya garkuwar yaƙi ya tsaya shi ma don ya ba da wannan kariya ɗin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya sa ya juya gadon bayansa, kibiyoyin da ake har farbo wa annabi sai ya lulluɓe annabi haka. Ana harbi kibiya tana cakuwa a gadon bayansa, wallahi baya motsawa, kawai ya rufe annabi ya mai kwaba. Da ba don wannan rufe shi da ya ba, to da duk kibiyoyin kan annabi za su kare. Amma kun ji ana labarin wannan a cikin waliyai, ko ana kambama shi ana faɗan falalarsa? Kawai sai dai a koya yara su zo suna kiran ɗaiɗaikun waɗannan sabon suna zagin su, wai shine addini. To wannan su ne masu son annabi na gaske. Wannablu ya ka'u fihi, kibiyoyi suna ta faɗuwa a kansa ana harbansa, wa huwa la yataharraku radiyallahu anhu, wallahi ko motsi ba yayi. A lokacin Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma yayi harbi sosai, maharbi ne dama, ramiyan musaddadan munki'an, wato yayi yaƙi, ya iya harbi dama, mun faɗa cikin karatu cewa maharbi ne, yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske, irin yaƙi wato harbi mai tsanani wanda wato ya jefa mushrikai cikin rauni, shine munki'an, harbin da in yayi sai ya ji musu ciwo. Shi yasa da annabi ya ga yana wannan harbin a wannan lokaci ya ce irmi, harbe su, fidaka abi wa ummi, fansaka babana da mamana gaba ɗaya. Saboda yanayin yayi tsanani, annabi kawai gani yake wannan Sa'ad bin Abi Waqqas kawai kibiyoyi yake Yake ta sukewa kawai, ana ta masa supplying kibiyoyi kawai, yana ta harba. Kuma Allah ya taimake shi, in dai ya harba shi daidai yake. Shi wannan falalarsa kenan dama, in dai zai harba to baya faɗuwa ƙasa banza. Shine annabi ya ga a cikin wannan yanayin da ake ciki tarbin su, saboda nema suke su yi ƙaza'i wa musulunci gaba ɗaya. A lokacin, a wannan ranar, wa usiba yawma idin ainu Qatada bin Nu'man az-Zafari, aka tsiyaye, aka harbi Qatada ibn Nu'man az-Zafari, aka harbe shi, aka tsiyaye da idan gaba ɗaya kawai, take ruwan idan fa ya zube kawai, ya zama mai ido ɗaya kawai. Har ma idan sai da ya ɓaɓɓako, aka makalla ƙwayar idan ta ɓaɓɓako ta fito. Ya ɗauko ta ya taho ya ce, ya Rasulullah, kaga abin da aka yi. Manzo Allah ya karɓi idan, ya yi masa tofi, ya addu'a, ce mai da shi. Ya ɗauka ya mai da idan, wallahi malam idan kawai take kawai ya kama malam. Malam kaji waliyai. Wannan shine, ka san Kano garin walittaka, harkar walittaka, dole mu ma mu fitar da waliyan nan, ko ba ka ba ne ba? Ha to an zo a ba su a binne. Dole in wata walittaka ta bayyana mu rinka bayani dan a gane a cikin sunna ma fa akwai waliyan nan. Yawwa, wannan su kaga waliyai a nassi kenan, waliyai abokanan annabi, waliyai sirkan annabi, waliyai wanda suke tare da manzo Allah, wanda a nassi gashi abin da ya faru ba wanda ya sai kareta. Ai zo ana wani tarihi, ai ya zo yana bin ruwa, yana tafiya akan ruwa, yana kiran sunan shehi, shi ma wannan yana kaji renin hankali da dabbanci da shashanci. Ga wannan abun a karatu ka zo ka kawo wani hoton wani wai ya zo yana taka ruwa, yana bin saman ruwa. Mu ina ruwanmu da wani bin ruwa? Matsafin banza, matsafin wofi. Ha, ka ba mu nassi, ka ba mu riwaya, shine kawai kuna rudar da hankalin mutane. Ku yi haƙuri mai ta tafiya a haka, ita ƙwaƙulo su a fito da waliyan nan. Ya ɗauki hannun biyadihil karima ya mayar masa, ya ce wallahi wannan idan da annabi ya maida masa, wallahi shi ya fi kowanne ido gani. Take ka san an zo za a tafi Khaibar ma, ai an zo ana neman Ali bin Abi Talib za a bashi tuta, baya nan yana gida, ciwon ido ya make shi, baya gani ma gaba ɗaya, idan ya rufe. Annabi ya ce ku zo da shi, aka zo da shi. Take a gaban sahabbai yayi tofi ya shafa wa idan, kawai sai idan walai ya buɗe. Ali bin Abi Talib ya ce daga nan ido na hannu mutu bai sake ciwo ba. Garau, yana cikin mutanen da suka fi kowa gani a cikin sahabbai, saboda annabi ya yi masa addu'a a kan idansa. Wato ana faɗin wannan abubuwan ne akan makalla, ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙa da wannan annabin, ya zama kana tare da shi a jikinka, kana ji kai masoyin annabi ne a aikace, kana ibada. To wannan shine in ka mutu a kiyama za ka samu rahamar Ubangiji tare da shi. Shaidan ya zo ya kira a wannan lokaci da aka harbi annabi ya faɗa ramin nan, kawai shaidan kuma malam sharri irin na shaidan, kawai sai na qutila Muhammad, qutila Muhammad, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu. Ka san me? Saboda ya jefa rauni a cikin zukatan musulmi. Rauni. Wallahi malam, to abun yarin caɓe, wasu suna ina ne ga wane ne, kawai sai aka ji ana cewa an kashe ma Muhammadu. Wa waƙa dhalika fi qulubi kathirin min almuslimina. Da yawa cikin musulmi malam wannan abun ya musu tasiri a cikin zukatansu. Wallahi wani kawai ana faɗa kawai takwabin kawai gaba ɗaya faɗi a hannunsa kawai. An kashe Muhammadu kawai sai ya ji gaba ɗaya himmar ta tafi kawai. To an kashe Muhammadu, to me ya saura kuma? An samu matsala. Da yawa daga cikin suka juya kawai suka tafiya su. Kowa sai ya nemi mafita. Aiki ya lalace, yaƙi ya mutu. An kashe Muhammadu, yanzu mu ma in an same mu kashe mu za a yi kenan. Wa kana amrullah. Ibn Kasir ya ce wannan shine al'amarin Allah akan yaƙin Uhud. To ba a gama ba. Insha Allah wani sati sai mu dora mu ji me ya faru, shin an kashe Muhammadun ko ba a kashe shi ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah shi rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.